Zunubanku ne suka juye suka zama Boko Haram. Kuma ina faɗin wannan maganar, kuma ma zan sake faɗinta a yanzu. Ma damar za a ci gaba da zalunci, to Boko Haram has come to stay. Boko Haram ba za ta ƙare ba. Kuma barin gaya muku, ku 'yan uwana musulmi, a wannan mazaunin da nake zaune na shayin magana cewa babu shakka ya tabbata an samu daga cikin bama-baman da ake bugawa wasu 'yan siyasa ne, wasu kiristoci ne, amma wallahi bai wuce kashi 2% ba. Wallahi bai wuce kashi 2% ba. Waɗannan yaran da kuke renawa, in da 'yan shekara 30 ne, 40 suke buga bom, yanzu 'yan shekara 12 ne, 'yan shekara 13. Me yasa suka gallabe ku? Me yasa kuke jin tsoronsu? Yau da za su aiko kwamishinan 'yan sanda na garin nan suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Yau da za su aiko gwamnan garin nan suna zuwa, ba fa shiri zai ba, gudu zai yi. Ba an samu wani shugaban 'yan sanda mai kuri ba yana cewa "Your days are numbered", kwanakin ku a lissafe suke, saura kaɗan. Ya gama faɗin wannan, suka zo ƙarƙashin ofishin shi suka buga bom, kowa ya mutu, motoci suka wargaje. Ya dawo daga Gombe kenan, ya gama faɗin wannan maganar, ko zama bai ba ofis ɗin, suka shiga suka buga bom. Ta ina suka bi shi? Aljanu ne ko mala'iku? ‘Ya'yanku ne, ƙannanku ne, yare suke irin naku. Me yasa? Zunubanku ne. Yadda suke bin ku haka kowanne ta'addanci zai rinka bin ku. Saboda haka ku kiyaye, wataratan bi aduwin, wataratan bi wulatin ja'irin, wani lokacin.